Eh, wani fa da ya lalace cewa yayi wai malamai an yi mitin da malamai sun sai da mu, wai malamai sun sai da mu. To nawa suka sai da ku? Ya kamata ka san farashin, ko ba haka ba? Yanzu don Allah, ƙuri'ar ku tana hannun malaman nan? Ƙuri'ar ku tana hannun malamai? To ta ina malami ya saida ka? Yanzu misali, Sheikh Jingir yake cewa Muslim Muslim, ba ka iya ba? Ya isa ya zo gida ya sai ya ce kawo ƙuri'a ka in dangwala maka? Ya isa? Bai isa ba. Iyakacin shi magana, amma ƙuri'a taka ce. Yanzu yadda kuke zaune a masallacin nan, kowa da voters card ɗin shi. Akwai wanda na karɓi nashi? Akwai wanda na ce kawo? To kuma ya aka sai da ku? Ta ina? Ba wanda ya sai da ku. Ku kuka sai da kanku. Yawa, ku kuka sai da kanku in kun sai da kanku. In ba haka ba kuwa, to Allah ya kai mu ranar zaɓe lafi lafiya, ko ba haka ba? Yawa, mutum ko kuɗi ya baka, ina ganin baka sai da kanka ba da saura, tunda dai ba hannunka zai kama ba. Ba nan nake magana cewa babu hankali wani ya ce a yi APC sak, a yi PDP sak, a yi ADC sak, a yi PRP sak, a yi kaza sak, ba hankali ciki. Za ka yi aiki ne da hankali, ka tsinto ɗaya a PRP, ka tsinto ɗaya a PDP. Yanzu ka duba abin da ya faru a jihar Bauchi. Ga wanda yake taimakon mutane, Sanata Shehu Buba Umar, ya taimaki mutane fiye da yadda baka zato. Taimako na gaske, ya gina rayuwar mutane. Su kuma al'umma wa ke taimakon su? Da aka tashi ba da tikitin takara a jam'iyya mai mulki, sai ba shi ba, sai ya ƙetara ya koma jam'iyya mai makulli, makulli ko mabuɗi, mai sunanta ma? PRP. Nan wurin sai ga mutane na fita daga nan suna bin shi a can. Yanzu ka duba, in dai zaɓe za a yi a jihar Bauchi na adalci, kai ka san ɗan nuna ta nuna ga wanda zai ci. Mutane ai suna da hankalinsu, ko ba haka ba? Sun san mai taimakonsu, birni da ƙauye, kuma ko ina ya tsaya ka ga al'umma da ke kewaye shi. Soyayya ƙarya ce. Wa kam abbadal ihsanu insanan, da yawa kyautatawa ke bautar da mutane. Idan ga mai kyautata maka, shi zaka bi. Jama'a, muna ganewa? Yanzu 'yan Bauchi, yadda nake ganin siyasar su, to alamu na nuna maka dai cewa ba sa siyasar jam'iyya, siyasar mutum suke yi, kuma wannan shine wayewa. Har gobe shawara ta shine ka bi mutum a inda ya fito ka zaɓe shi. Duka jam'iyyun ɗaya ne. Mutum nawa kuka zaɓa a jam'iyya adawa yanzu ya koma jam'iyya mai mulki? In lissafo ko za ku lissafa? Ko ba haka ba? Yawwa, ashe za ka san abin ba jam'iyyar ba ce, mutumin ake magana. Ana ganewa ko? Yawwa, ni wannan abin da na gani a jihar Bauchi akan Sanata Shehu Buba Umar, da irin farin jini da Allah ya masa da karɓuwa a zukatan mutane, abin da na yarda da shi, ɗan siyasa ya kyautata wa mutane kawai, duk inda yake al'umma za ta bi shi ta zaɓe shi. Idan ka kyautata wa mutane ma, ba sai ka yi kamfen ba. In ka ga mutum na ba da taliya, in ka ga mutum na ba da kuɗi, in ka ga mutum, to da wuya in ya taɓuka abin arziki. Amma wanda ya yi wa mutane abin arziki ba sai ya yi haka ba, jama'ar da kanta za ta bi shi ta zaɓe shi. Shi yasa za ga wasu mutane siyasar su ba ta mutuwa, sai dai su gaji su ce na daina tsayawa, amma ma dama za su tsaya, al'umma za ta yi su. Me yasa? Kyautatawa. Ka zo ka zauna kawai ka rasa wanda za ka fi tsoro ma abin nan malamai. Kasa abin da ke damun su, su ga malami ya sa riga mai kyau. So ake a ga malami ya sa rigar da wata guda bai wanke ta ba, bare batun guga, a gan shi kaca-kaca, bai iya ci da kansa, ce yauwa kaga malamin Allah. A malamin dakti dai a ƙwarai, tsafta ba musulunci ba ce? Eh, akwai malamin da na sani, shi kullun cikin jallabiya yake. Shi ya zaba mu kanshi wannan, to ko wahayi ne? Shi kullun cikin jallabiya yake, amma jallabiyan nan ɗaya in ka ji kuɗinta sai ta sai rigarka da malin ɗinka har canji ya rage. Ba wai jallabiya ba ce ordinary, a'a, system ne na rayuwarsa haka, ba tawalu ba ne.
Yawwa, jallabiya ce amma ta mala'u. An gane? Malam, na je zan sai rigar liman. An san rigar liman alkyab, yawwa. Da aka nuna man wata, na ce kaga wannan ba ta da zafi. In zafi zai dame ka a mimbari, ga riga ga wata a sama, za a ana samun zafi. Wannan ta yi shara-shara. Ina taɓawa sai na ji kuɗin da aka faɗa na maida shi naira miliyan 2 da wajen 700. Sai na sauri na ajiye miliyan 2. Kar ka ga waɗannan mutanen Larabawa nan da wannan rigar ka ɗauka a'a kuɗi ce, jari ne a jikin liman, jari ne rataye a jikin liman. An lura? Wannan rigar da kake gani kuɗi ce. Na duba rigar nan nai ya ce eh, ɗan duba nan ka gani, ruwan zinari ne wannan abu. Ya ce to a aje shi to. A ƙwarai kuwa. Eh, ai riga liman da rigar miliyan 2 a mimbari, malam, ai ganganci ne. Sai dai idan liman nan da ya ƙoshi irin waɗancan limaman tsallake wannan kam. Amma nan limami cikin yunwa, mamu suna murna da yunwar da liman ke ciki. Ka ga liman da wuya kaman bakon zakara. Eh. Mamu suna murna limamin su ya rame. Ato mamu suna jin daɗi, Imamu ya rasa abinci. Waɗannan mugayen mamu daɗi suke ji, limaminsu ya wulaƙanta. Lalacewar mu ta kai fa umara yanzu bai wuce miliyan 2.5 ba zuwa 3 za ka yi zuwa umara. In ma sati ɗaya za ka yi ƙila ba zai kai haka nan ba. Idan malami ya ƙuƙuta ya biya wa kanshi umara ya je, sai a riƙa cewa ya biya mai. Bi ma'ana kai ka ce sun yi da Allah ba zai taɓa horewa malamin ba. Eh? A ɗebi malamai a kai su aikin haji ko umara su yi wa ƙasa addu'a a zauna lafiya. Wani abin da yake kallo, malam ya sha daɗin jirgi. Eh, malam ya je ya ga Ka'aba. Aikin da ya yi bai kallo, a'a, ya aka ya hau jirgi. Bai san hawa jirgin wani nau'in azaba ba ne. Ko ba ka ba? Awa 5 zaune ko 6 ko 7, yanzu ma awa 7 ake yi saboda rikicin Sudan, kewayewa ake awa 7 zaune a wata yar takurarra kujera. Malamin banda garin manzon Allah zaka, ai dole ka damu. Allah ya gyara zuciyarmu. Wallahi jama'a, mu rage jin haushin malamai, mu rage. To kaji, Allah ka ba malamai kuɗi masu yawa. Yawwa, kaji ina amfanin talauci. Duk mai fatan talauci ya kare masa can. Wani lokaci yanayin inda ake zama, unguwa ce ta masu shayi, a zauna a yi ta jayayya, unguwa ce ta waɗanda ba san ciwon kansu ba. Ya ce wa khususan fi awsati shababi, musamman ma cikin matasa, fa yajibu an yahzaru minha. Dole ne haka ne ko an yuhzaru minha, dole a tsawata wa matasan. Ku zauna ku yi ta jayayya akan siyasa. Na rantse da Allah, sanatawa na motar shi kaza, gwamnawa na motocin shi kaza, yanzu ma an ce na kaza shi ya sai abu kaza. Yanzu fa da zaran ana babban gini a Abuja, ginin kamfani, sai a ce na yaron Tinubu ne. Za ka maimaita a gaban Allah, ga ka ga yaron Tinubu. Yaron Tinubu me ya ci maka? In ka je unguwar mu can Fafiya, ko wani katon gini da ake, Malam Nuhu, ka tuno shi, Malam Nuhu? Wani katon gini na nan daidai ramin nan da aka ɗauko, wani dai gini na zamani babba, ina kyautata san kamfani ne. Wani ya ce min na yaron Tinubu ne. Eh, ai dan gidan Tinubu shike da wannan. Na ce to, kuma kai kana wajen ya siya? A an ce nashi ne. Ƙila wa ƙala. An ce nashi ne. Shi ke da karatu. Iyakan nan muka ƙare, an ce na ɗan Tinubu ne. Yanzu idan Allah ya tsare ka rana alkiyama, ko da na ɗan gidan Tinubu ne, duk ginin da ka gani babba a Abuja na ɗan gidan Tinubu ne, mu ɗauka taslim jadali nashi ɗin ne, sai Allah ya ce maka a ina ka ji labari? Ban hana ka ɗauke ɗauken magana ba? Me za ka faɗa? Ba tarbiyya.
Ba mu da kirki ne, kuma mun ƙi yadda ba mu da kirki. Eh, kaji yanzu ai wane kaza yana da tiriliyon kaza, zaka maimaita gaban Allah. Ba dai bakinka ba, ba dai bakinka ba, ka ci gaba da yi. Dole a tsawata wa matasa, a hana su yi wannan surutai. Wa qad yujadu fi ba'd awsat ad-du'ati, kai wani lokaci ma jayayyar cikin masu da'awa ake samunta, ai ta jayayya. Kwanan nan na ji wani matashi yana sukan malamai, wai malamai suna da katon ciki. Yanzu cikin malami, menene laifin cikinsa a cikin addini? Wata matsala ta addini ya taɓa? Wani abu ya kawo sabo cikin addini? Wani fa haka Allah ya yi shi da katon ciki, halittarsa kenan. Wani kuma Allah ya yi shi a rame, duk abin da zai ci ba ya ƙiba, haka Allah ya halicci abinsa. Shi ma sai ka yi magana a kai. Wanda ma wa'azin ne, ai irin wannan wa'azi da lada yake, fai lada. Eh, barai kuwa, ci gaba da zagin mutane ko Allah ka gyara zuciyarmu. Wani lokaci a cikin masu da'awa, wal mutadayyinin, da waɗanda suke masu addini, za a yi ta jayayya, wai za a yi muƙabala akan carbi. Wani fa ya turo min maganganun wasu akan carbi, sai ce kai kuma malam me zaka ce? Yana da kyau a yi mutane cikakken bayani. Sai na rubuta mai gaskiya ne, a yi musu. To malam, yaushe za mu ji naka bayanin? Ya ce duk lokacin da na yi karatu. Eh, ina zuwa makaranta ne ilimi na san hukuncin carbi, to zaka ji. Yanzu dai ina zuwa makaranta tukun. Eh, carbin mutum da rashin carbin shi, ina ma ruwanka? Shi ne ma matsalar mu? Ko da ma menene ka fahimta, shi ne matsalar mu? Yanzu wannan magana da yake so in gaya mai fa, in na yi sauti zai je ya ɗauki sautin ya haɗa da hotona ya sa a wani shafi, malam wane ya yi raddi akan masu kaza. Don Allah, raddi ne? Ba tambaya yi ni da shi ba. Ran nan kawai na tashi daga bacci kaman zai kai 10n dare, ina bacci ma sai na ji kira. Haka na tashi cikin baccin, sai na ɗauki waya. Sai wanda ya kira ɗin, ashe ba tambaya ba, ya kira ne a yi muƙabala. Sai yake cewa menene matsayin iyayen manzan Allah? Sai na ce a ni ilimi na bai ma kai can ba, ban sani ba. Irin dai magana irin wannan, me matsayin Abu Ɗalib? Me matsayin Abu Sufyan? Ina iyayen Abu Sufyan? Domin ku Wahabiyawa kaza kaza kaza. Ni ce to ka bari in na yau karatu sai in zo sai mu. Don Allah ka duba, ina bacci na, idan mun ki ɗaukar waya a ce ba mu ɗaukar wayan mutane, in mun ɗauka kuma mutum ya magana ta rashin hankali. Yanzu wannan me zai amfana ni, me zai amfana da ni? Da ya bani na ɗan rintsa in samu huta, amma ina, bai huta ba, bai banni na huta ba. Wai me matsayin baban Abu Sufyan? Baban Abu Sufyan ne kawai me matsayinsa? To ni ina ruwana, ni ma ta kaina nake, bari in tsallake tuku. E ko haka ba, in na tsallake na dawon faɗa maka. Wallahi ina ji yana kashe recording, recording ɗina yake yi. To ai ba addini a zukatan. Da zaran mutum fa ya kira ka kuna waya yana maka tambaya, akwai wanda sai da na bashi fatawa akan abin da ya shafi matsala aure shi da iyalinsa, sai ce to malam da Allah ka yi haƙuri, amma fa na yi recording. Sai na ce a'a, ba haƙuri kake bani ba, kana ban labarin ka yi recording abin da muka tattauna da kai. Na ce to ai da ka faɗa min recording za ka yi, na san fatawar da ake ba da ta ga duniya, na san wanda ake ba mutum ɗaya individual a farad gwargwado, ai na san wannan. Amma wannan abin da kake yi, ina mai tabbatar ma ba za ka daɗe ba, za ka kari, za ka lalace. In dai za ka kira mutum a waya ka riƙa rekodin maganarsa, to za ka ga yadda za ka ƙare, don mugu mugun cin amana ne. Hasali Haramun ne mutum ya kira ka kai da shi ka sa hands free in dai akwai wani a wurin. Inda ya ga dama sai je gidan rediyo ya faɗa. Amma tun da kai waya ka ya kira, yanzu da wa yake so ya magana? Sai a waye gari kawai ka sa shi a hands free, duniya na jin shi, abin da ya kamata kai da shi kuke yi saboda cin amana. Ba haka muke yi ba? Hada wanda suke da'awa suna da addini. Yanzu fa in ana so a ci mutuncin malami, sai mutum ya je ya buɗe shafi da sunan malami, sai ya ɗauki hoton malamin sai ya saka, sai ya riƙa kiran mace suna fira, sai a tara maganganu ko rubutu, sai ɗaukar hoto. Mai kuke cewa wani ɗauka me? Screenshot, yawa irin ɗaukar hoton nan, sai a fito da rubutun, ga sunan malamin, ga hoton shi. Don Allah, idan ba masu hankali aka tadda ba, ai abin yadda ne wannan ko? A ce malam wane yana ga abin da yake cewa mace. Sai a ce ga shi shi da wata suke yi, yanzu ga abin ya fito. Sai a ce menene? Akwai wani abu da suke da sauri, an kawo labari da sauri. Me? Update. Update. Eh, update. Akwai ɗayan ba. Menene? Wani abun nan ko news ne ko me? A'a, ba trending ba, wani news dai. Breaking news. Yawa, ko update ko breaking news. Wallahi, in dai aikin ka tona wa musulmi asiri ko ka mai sharri, ka yi update ko ka yi me ake me sunan ɗayan? Breaking news. Wallahi sai Allah ya tozarta ka kafin ka bar duniyar nan an gana ka. Ƙwarai kuwa. Ranar tashin alkiyama fa, Allah zai kira wasu mutane ko wani mutum gefe. Wane, eh, kai ne kai kaza rana kaza, ka ga ka san? Eh, ya Allah na san na yi. Rana kaza da rana kaza kai kaza, ya Allah na san na yi. Rana kaza da rana kaza kai kaza, ce ya Allah na san na yi. Sai ce to babu wanda zai ji, ka je na rufa maka asiri kuma na yafe maka. Sakamakon rufa wa mutane asiri. Sakamakon me? Rufa wa mutane asiri. Man satara musliman, wanda ya rufa asirin musulmi, satarahu Allahu yawmal qiyama. Allah zai rufa masa asiri ranar tashi alkiyama. Amma yanzu ba wani ma zai je bayin ka ya dasa kyamara. Bayin da kake wanka, ka tube ka yi wanka, ya ɗauki wannan bidiyon ya zo ya turo maka ya ce naira kaza za ka bani ko in nuna wa duniya. A to ka nuna mana abin da ka nuna, waye bai da shi? Yau ga shegantaka. Ko ba haka ba? Ba duniya ba, ɗauke shi ka kai shi filin alƙiyama. Masharu kenan, ka kai shi masharu. Sai me? Kai, al'umman nan tsoron Allah ya yi ƙaranci a cikinta. Wallahi jama'a, masu addini jayayya, neman aibin juna, bibiyar juna da neman tuntuɓen juna. To kaji, kar ma a ce aƙida ta ɗan saba. Yanzu fa laifi ne ɗan ɗariƙa ya yi abin kirki ka faɗa. Malam, na sha ƙalubale, ina kan sha ma. Ɗan ɗariƙa, wai me yasa na zo ina yaban ɗan ɗariƙa? Ɗan ɗariƙa ne aka kira shi aikin hannu, ya yi aikin nan babu sata kuɗi a wajen siyan kaya, ya yi amana. A wajen aikin ba sauri, ya yi aikin nan keke da keke yadda Allah yake so bisa amana, kuma aikin ya yi sauƙi, kuma ya gama ya yi abin da ya kamata, aka yi lafiya, aka rabu lafiya. Wanda ba shi ba kuma bai yi haka ba. Yanzu saboda.